Ta yadda da wani ya taɓo ka da faɗa, sai ka zo ka haɗa jama'a ka ku yi taron dangi. In kuma kai mai kuɗi ne, daman dai an san mai kuɗi wato zai sa kuɗin shi ya yi abin da za shi ya tare ma kanshi faɗa ko. In ma mai mulki ne haka, wanda dai zai shan wahala shine talaka wanda baya da matsayi, baya da kuɗi, baya da mulki. To a jahiliya a wancan lokaci garin Makka haka shi. Duk wanda yake gama gari ne, bai da kuɗi, bai da mulki, bai da matsayi, talaka kenan, to yana shan wahala a cikin wannan gari na Makka. Saboda kowa na alfahari da ƙabilar shi, da kuɗinsu, da mulkinsu, da matsayinsu, da jama'arsu. To wanda ba shi da wannan sai ka ga zama ya mishi wahala, saboda ana tsokana juna a wancan lokaci. Kawai wani zai zo baka mai komai ba ya taɓo ka, ya tsokane ka da a ta rigima. In kai magana kuma ya jawo ma jama'a shi, a yi ta faɗa. A zamanin jahiliya faɗa na ba gaira ba dalili haka suke. Akan wani abu bai kai ka ba sai a tada yaƙi, akan dabba ma wannan. Akan dabba kawai sai a ta bala'i tsakanin ƙabilu, a ta kashe-kashe da yaƙe-yaƙe saboda wata dabba kawai, balle kuma an taɓa mutum. To haka suke 'yan Makka a wancan lokaci a jahiliya. To shi yasa Yasir da ya ga yanayin zaman gari ba zai yi a haka ba, ka zamna haka nan kai baƙo ga gari, ya ga bare ya samu wani family ya laɓe gare su kenan. Sai ya samu familin da ake kiran su Banu Makhzum, wato wanda Abu Huzaifa ɗan Mugira yake cikin su, ƙabila shi ce. Sai zamna ƙarƙashin su, ya zamo yana musu hidima, yana musu wato ladabi da biyayya, yana kyautata musu. A kwana a tashi zaman su ya daɗi, zaman su ya kyau, tsawon lokaci suna tare. Sai shi wannan Abu Huzaifa ɗan Mugira da ya ga zaman shi da Ammar ya burge shi, a zaman shi da Yasir wanda shine baba Ammar da zamu magana, zama ya burge shi tare da shi, sai kuma ya ji yana son shi, yana ƙaunar shi, sai aura mishi da koyangar shi wadda ake kiranta Sumayya yar Khayyat kenan. Ya aura mishi ita, suka zauna tare. Ta dalilin auren Sumayya da Yasir aka samar da wato wanda ake kiran shi da Ammar ɗan Yasir. To wannan shine asalin kissa ta farko kenan da zamu fara a yau insha Allah, wanda daga baya za mu ji ƙarin bayani abin da ya faru tsakanin zamantakewar tasu. Wannan kamin ma a ce a fara abin da ya shahi da'awa ne, tunda daga baya zaman zai kawo matsala, zai kawo rikici, saboda Ammar ko mu ce Yasir zai musulunta, Ammar ma zai musulunta, Sumayya za ta musulunta, wanda kuma su ne farkon musulmi na farko da za su fara shan wahala a ƙarƙashin kafiran Makka kenan. To haka dai labarin ya fara kenan. Yanzu farkon lamari ana zaman lahiya, suna jin daɗin zama da Yasir, yana musu ladabi da biyayya, yana kyautata musu, ana zaman lahiya, suna son shi, suna ƙaunar shi, gashi ma har sun aura mishi da kuyangarsu. To akwai a tashi Ammar wato Yasir ya samu ƙaruwa ta Ammar, sun samu ɗa Ammar kenan, suka zana mishi Ammar kenan, shine Ammar ɗan Yasir da zamu ji. To idan suka musulunta nan ne kuma sabon zama zai sake, sabon lamari kenan, wanda za mu ji gwagwarmaya da za ta kaya a nan gaba kaɗan insha Allah a darasin da za su zo, darasi na gaba zuwa ko darasi biyu zuwa uku haka, duka akan Yasir da Ammar da kuma mamashi kenan Sumayya, akan su za mu ji labari. Idan kaɗan kaɗan za mu ji abin da ya gudana tsakanin su. Yanzu dai muna son mu samu mu ɗan wasu 'yan mintuna kaɗan sai mu dakatar da bidiyon haka. Daman labarin namu gajere ne a yau kenan. Kamar yadda muka ji dai matashiya a yau shine farkon labarin namu na wato a Yasir ɗan Amiru kawai da za mu ji ga asalin labarin da muke karantawa. Idan mutum ya lura gashi nan a rubuce, wato a fassara Hausa, wanda mun yi bayanin damar littafin da Larabci yake, sai mu ɗauko shi muna fassara shi da ma'ana Hausa, muna karanto ma 'yan uwa shi domin su ƙaru su fa'idanta kenan. Wannan shine abin da muke karatu a kan shi. To insha Allahu yau dai shine matashiyar mu ta farko a darasi wannan na farkon labarin Yasir da shi da Ammar ba a ɗan shi da kuma matar shi Sumayya. To wannan shine kenan. Ba Malam Ismail ya ba ɗaliban shi wannan bayani daga farko, ya sanar da su cewa Yasir ga abin da ya kawo shi garin Makka, ya zo neman ɗan uwan shi ne.
Bai ga ɗan uwan shi ba sai zauna cikin garin Makka. Ga kuma yadda ya zauna tare da wasu da ake kiran su Banu Makhzum ƙarƙashin kulawar Abu Huzaifa ɗan Mugira. A haka ya zauna tare da su har suka aura mishi wato koyan su Sumayya. Ta hanyar haka aka samu Ammar. To sai malai tambaye su su ba shi amsar wannan sahabi da za a yi magana a kan shi, tunda ya musu abin da ake kiran shi jirwaye da kamar wanka. Bai gaya musu shi kai tsaye ba, amma ya gaya musu uwayen shi da sauransu da yadda abubuwa suka faru. Sai suka gano eh, wannan ai suna da labarin shi, tunda duk abin da ka taba ji ka karanta shi ko ka ji kissar shi zaka san da wani ake da wa ake magana. To nan sai ɗaya daga cikin ɗaliban, shine Abdullahi, sai tambaye cewa a bashi amsa domin ya ba da wannan, a bashi dama ya ba da amsar wannan tambaya. Ya ɗaga hannu, malam ya ce mishi to ya ba da amsa. Shine ya ce ai wannan sahabi sunan shi Ammar dan Yasir, shine Ammar kenan. To wannan shine farkon kissar Ammar inda za ta fara kenan. A darussan da za su zo sai mu ji abubuwan da za su wakana tsakanin Ammar da uwayen shi da kuma mutanen Makka kenan. To ina ji bidiyon ma ɗan yi tsawo, muna ga ko da minti 40 ko 30 haka sai mu dakata. To yan uwa, insha Allahu sai a bibiye mu a darussa na gaba domin a ji ƙarin bayani akan wannan kissa ta Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru, wanda muka ce babansa shine a Yasir, kakansa shine Amiru, mamarsa ita ce Sumayya yar Khayyat kenan, wadda asalinta kuyanga ce ga wato Abu Huzaifa ɗan Mugira, wanda yake ɗan ƙabila ta Banu Makhzum. Sannan zama da Yasir aka aura mishi ita har Allah ba su ɗa mai suna wannan Ammarkin da za mu karanci tarihin shi a darussan da za su zo a nan gaba kaɗan insha Allah. To dama mun ƙara bayani a kanun labaran namu, sai mu ƙoƙarin wato rufe darasin domin daman farko ne a yau ba za mu tsawaita shi ba, sai mu biyo shi a darasi na biyu da zai zo insha Allah, sai mu ji abin da zai wakana. Yau muna darasi na 9 ne, dama muna saman darussan mu da ba mu ida ba tun farkon azumi. Muka ce muna da darussa kusan guda uku da ba mu ƙare su ba a ƙarshen azumi, to su ne muke su mu ida kammalawa, sai mu shiga darussan da za su biyo ba insha Allah. Yawa muna yi muku fata alheri, muna kuma yi muku godiya, muna jinjina muku da ƙoƙari da kuke da bibiya akan wannan tafiya wato ta tunatarwa da faɗakarwa a tsakanin 'yan uwa musulmi, wanda manufar shine a yaɗa alheri a tsakanin mutane. Ku ci gaba da bibiyan mu a hanyoyin sadarwa tun daga Facebook, Instagram, TikTok har zuwa tashar YouTube channel, wanda insha Allah za mu riƙa kawo muku bayanai daban-daban wanda suka shahi tarbiyya, zamantakewa da kuma tarihin magabata ke wanda muke akan shi. Yanzu idan muka ƙara wannan cikon darasin namu na azumi, za mu dawo akan darasinmu na zamantakewa mu ci gaba da rubuta shi, mu dawo ga darasin tarbiyya mu ci gaba da rubuta shi, sai mu kuma ɗora a zaman wato darasinmu na tarihin magabata ke. Da wasu abubuwa da za su riƙa zuwa na fawaid, wanda dama wannan duk lokaci-lokaci idan mun samu.